Da wannan abun ba, to baka samu daɗin imani ba, baka san ma mai imani ba. Kuma ko da ka yi da'awar kai mai imani ne, to dai baka san menene imanin ba. Sanin menene imani shine an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayka mimma siwahuma. Allah da manzo su zama a gurinka su ne ka fi so fiye da kowa. In ana maganar so, ka fi son Allah fiye da kowa, ka fi son Allah fiye da komai. Sannan ya zama ka fi son manzon Allah fiye da kowa, ka fi son manzon Allah fiye da komai. Sannan a cikin biyun nan in ka duba, sai Allah ya haɗe sai ya zama abu ɗaya. Yanzu kaga hadisin cewa ya ce an yakuna Allah wa rasuluhu, Allah da manzon shi su zama ka fi son su fiye da kowa. To idan ka duba, dan Allah ya kawo maka sauƙin abun, sai ya haɗe da nashi san da biyayyar da kake mar, sai ya haɗe sai ya kawo cikin na manzon Allah sai ya aji. Da zaran ka yi da aure kai mai son Allah ne, to Allah zai bincika ya ga ta yaya za ka ce kai mai son Allah ne. Dubi Yahudawa da Nasara, ai ta suka ce ba wanda ya kai su matsayi a gurin Allah. Wa qalat al yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Yahudu da Nasara suka ce mu kamar 'ya'yan Allah ne yadda muke da Allah. Mu masoya Allah ne, muna son Allah fiye da kowa, fiye da komai. Muna son Allah, Allah namu ne, in ji Yahudu. Sai Allah ya ce a'a, ya Rasulullahi, gaya musu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kun kasance kuna son Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah, gaya musu in har kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ba zan karɓi soyayyar ku ba sai kun zo kun bi annabi na. Kuma Allah maimakon ya magana da su ma sai ya ƙyale su can, sai ya sauko annabi cikin magana sai ce kai zaka gaya musu, gaya musu su ji, kai ne wakili na. In kuntum tuhibbuna Allah. Ka duba yadda annabi yake magana da su. To ku Yahudu da Nasara masu da'awar ku kuna son Allah, in har kuna son Allah da gaske, fattabi'uni, ku zo ku bi ni. Ma'ana sai ka bi manzon Allah tukuna, sannan sai Allah ya ce yuhibbukum Allah, sai Allah ya so. Ashe kaga kenan in kana so ka samu soyayya ta Allah, ka zama masoyin Allah na gaske, a gane kai Allah yana son ka, kai na Allah ne, to labudda sai ka zama mai, sai ka so manzon Allah. Amma duk yadda kace kai na Allah ne, kai masoyin Allah ne, in ba ka so Annabi Muhammad ba, to Allah baya son soyayya taka, kuma Allah ba zai da kai ba. Ba yadda za a yi Allah ya yi da kai sai ka dawo kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce fattabi'uni yuhibbukumullah, ku bi ni kawai sai Allah ya so ku. Yanzu waye zaka ce masa kana son soyayyar Allah ya ce a'a? Ko kafiri ne in ka ce kana so Allah ya so ka, zai ce eh. To amma kuma tsantsar samun soyayyar Allah kuma dole sai ka zo ka bi manzon Allah. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Shi ya saka a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai na zanto muku soyuwa a gare shi fiye da iyayen da suka haife shi, fiye da 'ya'yansa. Sai ka so annabi fiye da iyayenka da 'ya'yanka. Ɗaya hadisin ya ce wannan sai ajma'in, sai ka so annabi fiye da iyayenka da 'ya'yanka da ma mutanen duniya gaba ɗaya. Wani hadisin ya ce la yu'minu abdun aw la yu'minu rajulun hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa ahlihi. Imani baya cika sai na zanto mafi soyuwa a gurinsa fiye da dukiyarsa da iyalan shi, da dukiya da iyali, ya zama ka fi son annabi fiye da su, da iyayenka da 'ya'yanka ya zama ka fi son annabi fiye da su. Sannan a zo kai kanka ka fi son annabi fiye da kanka. In ana magana son annabi ka ji ba ka son kanka kamar yadda kake son manzon Allah. In ana magana ana so a ɗau son annabi ne, to ajiye son kowa ake. Kowace irin soyayya ajiye ta ake, ba a haɗa ta da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda za mu kula shi ne kawai son annabi ma ibada ce mai zaman kanta.
Shi ya saka duk inda kaga ana wata harka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah yakan dubi wannan uzurin. Yanzu kamar taron maulidi, ai duk wani abu in riya ta shiga ciki, sai Allah ya ce ku bar shi da riyar tashi. In dai kai aiki ka sa riya, sai Allah ya ce ana aganan shuraka, ni na wadatu. Tunda ya sa riya a ciki, to a bar wanda ya riyan da shi, ka je ka nemi ladanka a gurin. Shi yasa ma aka ce riya karamar shirka ce. To amma a janabin maulidi sai malamai suka ce ko dan riya ka shirya maulidi, ka shelanta wa duniya ka ce jama'a ku zo ku taru, zan yi maulidin annabi dan riya, dan a gani a faɗa a ji a faɗa nake so in yi maulidin annabi. Shelanta duniya ta je, in ka tara maulidin sai Allah ya cire riyar sai ya karɓi maulidin, tunda abin ya shafi janabi ya rasulullahi. To shi ya saka duk abin da aka ce na manzon Allah ne, in mai kyau kai abin girma yake, Allah ya dubi girman abin. Haka kuma Allah ya sauke, in ka biyo da abu mara kyau ta janabi manzon Allah, to ba za ku shirya da Allah ba. To shi ya saka kamar yadda na gaya mana da farko, in kana neman soyayyar Allah kawai dawo gurin manzon Allah. In kana neman rahamar Allah dawo gurin manzon Allah. In kana neman gafara Allah kai tsaye ba wahala, dawo gurin manzon Allah. Shi yasa ma Allah ya ce wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da lokacin da mutane suka zalunci kansu, inda za su zo gurinka su nemi gafarar Allah, kai annabi ka nema musu gafarar, sai Allah ya ce wallahi da za su same ni mai gafarta musu kuma mai jin kansu. To saboda haka yan uwa, babu wata hanya da in ka bi ta zaka bulle kamar ka so manzon Allah. Soyayyar annabi shine ƙarshe. Kana hidimtawa kuma to wallahi ka gama, ka samu. Inda ka hidimta annabi an gama. Mu duba mana burakar da ta kai shi Isra'i da Mi'raji. Wani yanki ne a cikin dare fa ta hidimta, amma dalilin hidimar da ta yi wa manzon Allah a wannan yankin na dare, subhanallazi asra bi abdihi, amma wallahi dalilin wannan hidimar sai da ta zama yar aljanna kai tsaye kawai, saboda ta ɗauki annabi da ɗan lokaci sai ta nemi damana, manzo Allah ya mai da ita yar aljanna, tana cikin dabbobin da za su yi ga aljanna ranar kiyama. Aiki ne ta yi na ɗan lokaci, kuma daman dan wannan Allah ya halice ta. Haka idan ka duba a irin hidimar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dubi Sayyidi Dalha a gurin yaƙin, an jeho kibiya sai ya tare wa manzon Allah. In aka jeho kibiya ya kaɗe ko ya tare, har ya kai lokacin da ana so manzon Allah ya ɗaga ya hau kan dutse, sai dai Dalha shi ya zo ya tsaya, manzon Allah ya ce wa annabi, ya Rasulullah, taka gadon baya na ka hau. Manzon Allah ya taka gadon bayan sa ya ɗaga dan sabai su hango shi. Manzon Allah da ya dubi irin hidima da Dalha ya sai ya ce wajabat Dalhatu, wajabat Dalhatu, wajabat Dalhatu. So uku manzo Allah ya faɗi wannan kalmar, ma'anarta dole a baka aljanna, dole ka shiga aljanna. Saboda me? Saboda hidimta wa manzon Allah da yi. Sannan mu duba Sayyida Nana Khadijatul Kubra, irin hidimar da ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na shekaru tun kafin a bawa annabi ya bayyana risala, take riƙe da shi, tana biye da manzon Allah dan neman asirarin da ke tare da shi. Ta shirya ta saye da ta yi ta aure annabi, ta fara hidima har lokacin da a cikin kogo mala'ika Jibril ya zo ya ce masa iqra, ya ce wa ma'ana bi qari'in. Aka zo har fagen iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Har aka zo fagen da manzo Allah ya fito daga cikin kogon ya zo gida wajen Nana Khadija yake cewa zammilini, zammilini, ki lulluɓe ni. Ta kafa ko ta lulluɓa mara. Bayan wani lokaci da ta buɗe ita ce yaya me ke faruwa? Sai ce ina tsoron kada wani shedani a cikin kogon nan ya kama matsala. Nana Khadija buɗar bakin ta hidima ta farko da ta yi a wannan gabar sai ta ce kai, La yukhzika Allah, Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Sai ta ce domin kai kana girmama baƙo, kana taimako wanda ba shi da shi, kana taimako akan aikin alkhairi, ka fi ƙarfin Allah ya wulaƙanta ka. Har rantse masa ce da Allah ta ce wallahi la yukhzika Allah, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, zai kunyata ka ba. To a hakan Nana Khadija ta ci gaba da kulawa da Annabi har lokacin da sai take cewa akwai alamun kamar kana jin tsoron kar ya dawo. Sai Annabi ya ce eh, ina jin alamun shi wannan abin da na gani a cikin kogon yana so ya dawo, Jibrilu kenan. Sai ta ce to ai ba shaidani ba ne, mala'ika ne. Shin kana ganin za ta iya koyawa Annabi ne? A'a, kawai ana so a zaƙulo hidimar da ta yi ne. Sai ce ta ce wa Annabi to amma bari ka gani. Sai ta zauna, sai ta ce kawo kanka ka ɗaura akan cinyata. Ya kawo kansa mai albarka ya ɗaura akan cinyata mai albarka. Sai ta ce in ka fara gani ga yamu. Sai ce gashi na ya fara dawowa. Sai na Khadija sai ta kama ɗan kwalinta sai ta cire mai albarka. Sai ta ce kana gani? Sai ce a yanzu ba na gani. Sai ta ce to mala'ika ne, ba mutum ba ne, ba aljani ba ne. Shikenan. Sai Annabi ce me kika haka? Sai ta ce in shaidani ne ba zai bar inda muke ba, amma mala'ika yana jin kunyar ya ga halin da muke ciki a yanzu, yasa ya kauce. Ta kai shi gurin Warqatu bin Nawfal, dan baffanta ne, ya san Linjila da Taura. Ya karanta Annabi gashi gashi, Annabi ya karanta mara ga abin da nake gani. Sai ya ce wannan ba shaidani ba ne, na Musa lazi unzila ala Musa, mala'ikan da ke kawo su Annabi Musa wahayi ne. Saboda haka alamunka sun nuna kai ne annabin ƙarshen zamani, saboda haka mala'ika ne. To haka duk wannan hidimar na Khadija ita ta yi. Kai sai da aka kai fagen da rannan na Khadijatu ta samu wani abu haka na daɗi, sai ta shirya wa Annabi a kicin. Da ta dafa, wasu malamai sun ce kaman fefe ne, farfesu ne haka da ɗan roman da za ka ɗiba ka sha, ko dai abinci, ɗayan biyu. Ita dai hidimar tana kicin ta shirya, sai ta ka Annabi ta ajiye a dina inda yake cin abinci, a tebul ɗinsu na dina. Annabi yana zaune. Sai na Khadija ta ce bari in je in dawo. A shirye za ta je ne ta ɗebo abin da ta mar. Da ta shiga kicin, kaddara kamar daga nan inda muke zaune Annabi yana nan, kicin ɗin na cikin waccan rumfar. Nana Khadija ta shiga ta ɗebo ta zuba a cikin ƙwaryarta mai albarka ta rufe. Kafin ta zo inda Annabi yake kamar nan, sai Allah ya tada mala'ika Jibril. Sai ce ya Jibril, maza ina so ka yi aiki yanzu nan. Ga Sayyida Khadija can a kicin ta ɗauko abin da za ta kai Annabi na hidima. Maza kafin ta zo inda Annabi yake ka riga ta zuwa. Ka je ka gaya wa Annabi idan Khadija ta zo, ka gaya wa Annabi, Annabi ya gaya mata ni Allah ina gaishe ta. Ka dubi wannan kalmar, dubi kalmar nan kawai. Allah ne, Allahu Rabbul Alamin, Allahu la ilaha illa huwa Rabbul Arshil Azim. Yanzu shine ya turo mala'ika Jibril alaihi salam ya zo da saƙo daga sama ta bakwai, ya zo ya samu Annabi khairul khalqi ajma'in, ya isar da saƙon Allah gawa ga Sayyida na Khadijatul Kubra. Sai ga Jibril zai taho, sai ya ce wa Allah, ya Allah, zan kai saƙon, amma ina neman alfarma, dan na dubi akwai hikima a ciki, akwai girmamawa a ciki. Nema Jibrilu ina buƙatar in na isar da taka saƙon, abin alfarma, nema Jibrilu in gaishe ta. Sai Allah ya ce an maka. Kaddara ya sai ga Jibrilu a tsaye. Kawai suranta abin dan ka ji daɗin ganin yadda abin yake. Ka ɗauka ga mu yanzu a Makka, ba wai a Madina ba ne, dan a Makka aka yi wannan ɗin. Yanzu duk mu tattara mu bar su gashi wasu wani karamar tanda da shafe ta ka aje mu koma Makka. Yanzu ga ma a Makka ga Annabi zaune, ga mala'ika Jibril ya zo ya sauka ya yi landing.
Ga Sayyida Khadija can za ta fito daga kicin ɗauke da abin da za ta kawo manzon Allah. Jibril zai ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Annabi ya karɓa mar, "Wa alaika salam." Sai ya ce, "Hazihi Khadija." To ga Khadija can za ta zo, ma'aha ina'un, tana ɗauke da wata ƙwarya, fiha idamun au da'amun, a ciki dai akwai abinci ko abin sha za ta kawo maka. Fa iza hiya atarka, idan ta zo maka ya Rasulullah, balligh laha salamu min rabbiha. Ubangiji Allah ya ce in gaya maka ka isar mata saƙon gaisuwa, Allah ubangijin al'arshi, ubangijin sammai da ƙasa yana gaishe ta. Sai ga Nana Khadija ta zo, ga mala'ika Jibrilu, sai annabi na ganin kayan shi. Tana zuwa ta durƙusa, ya Rasulullahi gashi, ta sallama. Sai annabi ya ce, to ga Jibrilu fa yanzu ya sauka, ya zo da saƙo, Allah ya ce yana gaishe ki. Kai, abin ya girma yan uwa, ni dai ina ganin girman abu a ce Allah yana gaida Sayyida Khadija. Kai ka san ba a banza ba. Nana Khadija ta yi shiru, ta ce, Allah yana gaishe ni? Sai ce i. Sai ta ce, to Allahu huwa salam, shi Allah shine aminci. Shi Allah ba zai ce maka assalamu alaika ce wa alaika salam ba, a'a, Allahu huwa salam. Sannan sai Jibrilu ya taba annabi ya ce, ya Rasulullahi, ni ma Jibrilu ina gaida Khadija. Kaji ba manya. Take kawai sai annabi ya ce, to ga Jibril alayhi salam shi ma yana gaishe ki. Sai ta ce, Jibrilu yana gaishe ni? Yana na gashi a tsaye. Sai na Khadija ta ce, wa alaihi salam, amince tabbata a gare shi. Ma'ana an karɓi na Allah, an karɓi nashi. To mu yan Gashuwa, yan karamar tanda ma yi ƙasa a gwiwa, ma yi muka ce, ya Rasulullahi, ga gaisuwar mu a miƙa wa Nana Khadija. Daga nan Nana Khadija ta karɓa, sai ta ce wa ala kulli mu'minin assalam, duk mumini, duk inda mumini yake a duniya, ni Khadija na karɓi gaisuwar shi. Kaji daman ta san za mu gaishe ta. Haka hadisin ya kawo. Ta karɓi na Allah na musamman, ta karɓi na Jibrilu na musamman, sannan sai ta karɓi duk gaisuwar da za a yi mata ta duniya, ta ce na karɓa, na mai da sallama. To wadda ake wa irin wannan, kai ya kake gani? Shi yasa kullum Idi Maye da ya lallaba sai mai da wai bakan damiyar sama Nana Khadijatu uwar gida. Ko ba haka abin yake ba? Wa har ya zama mai wanke wankenta da Allah ka ji. Ka ji dabara irin ta Idi Maye. To ba komai yasa Allah yake wa Nana Khadija haka ba, ai don a nuna wa mutane girman matsayin hidimar da ta yi wa manzon Allah ne. To shi ya saka ƴan uwa lalle mu kula, hidimtawa annabi ba ƙaramin abu ba ne. Din da aka ce ana annabi wata hidima, mu shiga a hidima. Abu na ƙarshe shi ne kuma mu yi koyi da annabi, mu zama masu cikakken haƙuri, haƙuri kayan annabi, mu zama masu haƙuri. Kana zama mai haƙuri ka gama, ka yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana zama mai haƙuri to ka yi koyi da annabi. To yan uwa, mu zama masu haƙuri. Idan na yi maka, karka ce sai ka rama. Idan ka yi mun, kar in ce sai na rama. Kai haƙuri, in yi haƙuri. Wannan ita ce ɗabi'a ta manzon Allah. Yasa Allah ya ce, fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Allah ya ce rahama da tausayi da jin kai yasa muka tausasa ka kai daidai da su suke iya karɓar ka. Saboda haka ƙarshe Allah ce yafe musu, ka kau da kai, kuma ka nema musu gafara. To haka ake zamantakewa, in yafe maka, in yi afuwa, in baka uzuri, in kau da kai, shikenan zauna lafiya. Ka yafe, ka yi afuwa, sannan ka kau da kai, an gama. Kada ka saki ka ce dan uwanka, a'a na yafe din amma na bar shi da Allah. A'a, baka yafe ba. In ka ce ka a Hausa, in ka ce ka bar mutum da Allah, kana nufin a lahira za ku haɗu. A ta za ka ce masa irin abin da yara suke yi, na yafe maka har kabarinka, shikenan an gama. Wannan shine, in muka zama haka to za mu zama masu arzikin duniya da lahira.
Amma matuƙar ba mu riƙi wannan abuwar ba, to ba yadda za a yi, kullum za ka samu mutum cikin damuwa. Da ka ga ɗan uwanka sai ka ji ka damu, kana jin haushinsa, shi ma yana jin haushinka, kuma ba wani dalili. Kawai matsala ce ta shedan, rashin koyi da manzon Allah. Ya sa Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam ya ce a'a, zamani ya dalkul wajhi gairu mukaddarin aruhu wa abdu da'iman lan ukammada. Yace mu zamanin mu na sakin fuska ne, inji Shehu Ibrahim. Zamani ya dalkul wajhi, zamanin mu na sakin fuska ne, ba zancen bacin rai. Zamani ya dalkul wajhi gairu mukaddarin aruhu wa abdu, domin jijjifina da yammaci na duka ina gurin manzon Allah ne. To wanda yake da tunanin yana tare da annabi, mai damuwa tare da shi? Wanda yake da manzon Allah, mai damuwa shi? Yanzu ba muna nan a tare ba? Dan wa muka taru a nan? Saboda Annabi Muhammadu muka taru a nan. Ga yamu wanda yake da wata damuwa yanzu a nan. Ko ka zo da damuwar, za a mai da ita babu ita. Yanzu nan mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, wallahi ba wani mai damuwa a nan. Ba wanda yake da guntun gilli daga ɗan uwansa a wannan gurin da ya babu, saboda mun da gurin Annabi ne yayi, muna gurin manzon Allah ne. To saboda haka, ko ka tashin ko kana gida, kawai ka ɗauka yanzu kai zaman ka Annabi, tashin ka Annabi, kwanciyar ka Annabi, tafiyar ka Annabi, shigan ka Annabi, fitowar ka Annabi, samun ka Annabi, komai naka Annabi ne, baccin ka Annabi. Da ka kwanta ɗan rum kana jin Annabi ne a cikin wannan baccin naka, sai a ce ma gashi can, babu, an wuce gurin. Saboda haka yan uwa, mu zama masu haƙuri, kar mu zama marasa haƙuri. Ba ɗabi'ar Annabi ne, ɗabi'ar Annabi haƙuri ne. Zan takaita a nan, yanayi na lokaci. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Na kuskure ko tuntuban harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana. Muna tawassuli da wannan zama yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu gaban Annabi haka. Tukwicin da Allah yake masu maulidi, Allah ya mana na ganin Annabi a cikin barcin mu na yau. Muna tawassuli da wannan zama, marasa lafiya gida da asibiti, maza da mata, manya da ƙanana, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiya. Magabatan mu ka gafarta musu, mu da suka bari ka albarkace mu da shekaru masu albarka. Muna roƙon Allah ta'ala, duk wata jinya da wata musiba da annoba da za ta zo ta addabi al'umma, Allah ka kaɗe mana ita a wannan daren, ya rabbal alamin. Albarkacin wannan taron, duk abin da zai zo ya dami ɗan adam, ya dami al'ummar Annabi, albarkacin taron nan, albarkacin wanda muka taru dan shi, Allah ka kaɗe mana masiba da bala'i, ya rabbal alamin. Allah ka sako albarka cikin rayuwarmu, gonakinmu da kasuwanninmu, Allah ka sa albarka a ciki, dukkan al'amuranmu sa albarka a ciki, ya rabbal alamin. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akiru da'wana an alhamdulillah.